Yara mai sama mai
Yara mai sama mai jan kai.
Tutar mulki yara hamanu yara
Mai sama mai jan kai.
Amin.
Kai na ci garin gata, ba hawan dogo ajalin gaba.
Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina ma kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Kundi. Sai dai yau ma a kundin wani ɓangare ne daban, wanda a kafin dai ɓannan lokaci, sunana Shamsu Shagon Niga, wanda ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. A bayani na, ko kuma in ce magana ta da zan yi a taƙaice, shine akan a wani dambe da an gudanar da shi, kuma sai gashi an sake saka wannan damben, wato dambe tsakanin Bahagon Mai Takwasara, bakin kare na bayan dogo, da kuma a Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda cikin lokacin da ya wuce an gani shi Kano sau biyu, Katsina dama an yi wannan damben. To akwai maganganu wayanda ke fitowa wayanda a ga tsari na dambe da sauransu baya da amfani ga wayanda masoyan da ke magana, wannan ba a kiran shi so me wannan. Insha Allah zuwa ƙarshen dai shirin za mu tabbatar muku da me ma'anan mu na cewa wai Bahagon Mai Takwasara wai ya ƙare ne, yanzu ake kowa sai ya rama kisa a hannun a gare shi duk wanda ya bige, wanda wannan maganan ma bata kai za a ma iya kiranta shirme, to amma na san za ta iya kama hankalin wani. Amma tiran gini tiran zane, jama'a, za mu faro da mu hau sannan kuma mu sauka, ba don komai ba saboda a adalci da kuma balance. Dambe, idan aka ce dambe tsakanin Bahagon Mai Takwasara da kuma Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, dambe ne wanda aka yi kwara huɗu a tarihi, kuma kwara hudun nan babu wanda bai kisa ba. Wannan dai a cikin garin Katsina aka fara wannan damben. Kamar yadda kuke gani, a Alasan ne nan, Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, yayin da suka zo cikin fili. A wannan shine karo na farko da suka fara dambe, kuma dambensu na farko shi wato bakin kare na bayan dogo Bahagon Mai Takwasara shi ya bige Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda a nan cikin garin Katsina ne, wanda wannan ba ƙaramin abin jaruntaka ce ba. Kuma wannan cika alwashin dogo ne, bahago ne, wanda za mu sanya muku ma shi a shirin nan gaba, za ku ji bayanin shi Bahagon Mai Takwasara. Wannan shi ne kisa na farko da ya mai. Wannan shine kisa na biyu da ya Bahagon Mai Takwasara ya ma Alasan cikin garin Kano. A wannan lokaci idan zaka duba narko na halitta ko wani abu, za ka ga cewa Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya fi Bahagon Mai Takwasara cika. Tun lokacin da aka yi wannan Bahagon, shi Alasan ya yi ta neman fansa wurin Bahagon Mai Takwasara, yanda dai bata samu ba saboda yanayin wasu da son rai da kuma yanayin wasu masu gidajen dambe, in ina son wane ba na son a buge shi. Bahagon Mai Takwasara ya cika baki da nan yadda yake so. Kwatsam ba da jimawa ba kawai sai muka ji an saka wannan damben a Kano ranar ɗauran auren 'yar babban mai gidan Autan Mamman, wato Alhaji Ibrahim Kata Forest, Alhaji Ibrahim Kurfi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Za a fafata wannan damben a ranar, wanda anan Ɗan Liti ya kare tarihi, ba kuma ƙaramin tarihi Ɗan Liti ya kare ba. Yayin da damben dai wannan shine na farko da aka buga dai, wallahi ƙarshe dai Bahagon Mai Takwasara ya tasa shi da kanshi ya je ya dafa, wanda a bayan wani lokaci kuma aka sake saka damben. Duba da cewa shi Bahagon Mai Takwasara jarumi ne, ba matsoraci ba, dambe zo yi kuma dambe zai yi. Aka yi wannan damben, yayin da still a wannan damben ma dai a Alasan da kuma Bahagon 'Yan Sanda ke samu nasara akan Bahagon Mai Takwasara, inda suka dawo kowa ya yi ma wani kisa biyu kenan. Wanda bayan nan sai ga wani al'amari ya faru, wato kisa wanda ɗan Zakalkala da kuma Autan Mamman suka ma Bahagon Mai Takwasara, ya kawo mutane na dubin cewa ai ba adalci ba ne ma a haɗa su dambe a yanzu, ai an aje Alasan ne, Bahago ne, saboda a wai duk wanda ya bige a ci mutunci ya rama. A shi Ɗan Liti fa baya kashe ɗan dambe sai dai tare ɗan dambe. Kowa ya san wannan, ba sai na mai wasu maganganu ba. Wannan shine damben da shi Autan Mamman ya bige shi, wanda kuma ina so jama'a su fahimci ba, Autan Mamman, Bahagon Mai Takwasara shi ya fara bige Autan Mamman. Wannan faramawa yayi.
Me abin takaici a ciki? Ka duba fuskar Bahagon Mai Takwasara, mutumin kirki, dariya yake, bai faɗa, bai tashin hankali, bai rigima, lamarin sana'a ya fito yi ita yake. Kwatsam sai gashi kuma cikin garin Katsina Alasan ya shigo final na damben mashin shi da Bahagon Alkansila Ƙarami, yayin da kuma Bahagon Mai Takwasara yana cikin filin, yayin da sai da ma aka yi dafa dafa, aka tuɓe, aka cika hannu, yayin da shi mai gidan damben, wato Aminu Nesta, ya ɗauki ma inda ya sanarwa cewa wannan damben tun da haka ne ya saka shi a matsayin damben kuɗi, wanda yau kenan, yau ranar yau da kake kallon shirin a yanzu, yau ɗin nan za a gabatar da wannan damben a cikin garin Katsina, wanda ga bayanin Mai Takwasara da na ce muku.
A tun da bugi kan Mai Takwasara, ko ni ya kamata ya fito ga ni ga shege wasa, eh, shege wasa. Dama na yi alƙawari ko bugi kan bai da yardar Rabbi sama wani sai na bugi.
Wannan ba magana ta Bahagon Mai Takwasara ta cika, saboda wannan dambe ne wanda shi Bahagon Mai Takwasara ya bige Inda, wanda kuma abokin damben Dogo Mai Takwasara ne, kuma kowa san ya bige shi, wanda nan dambe ya bige shi ne a cikin gidan damben Ali Zuma da ke daidai, wanda ba shine kisa ɗaya da ya mai ba, a'a, ya sake bige shi a dai nan cikin gidan damben a Ali Zuma da ke nan cikin garin Abuja, wato daidai, wanda wannan kisan ya yi muni, wanda shi kanshi Bahagon Mai Takwasara sai da ma ya sa kafa ya taka kan Inda a wannan lokacin. Haka zalika ya bige Bahagon Aure Argungu, wanda shi kanshi ba abokin a damben Bahago Dogo Mai Takwasara ne, ko in ce ya bige Dogo Mai Takwasara ma, yayin da insha Allahu Bahago Mai Takwasara ya mai kisa wanda zai kai biyar ko shidda. Magana alwashi ya cika kenan na Bahago Mai Takwasara, abinda ya faɗa ya tabbatar kenan. Haka zalika ya bige Bahagon Owando, wanda kuma kowa shi ya san waye Bahagon Owando a duniyar dambe. Shi kan shi ya yi dambe da Bahagon Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara, kuma ya bige a Dogo Mai Takwasara, wanda kuma ba shi fa kaɗai ne ba, abin da yawa mutuwa ta shiga a kasuwa. Bahagon Mai Takwasara yana da mummunan hannu wurin kisa, duba da wannan kisan da ya yi ma a Mustapha Dan Shago a cikin gidan damben Marabar Yanya, wanda wannan ina so mutane su fahimta, shin ba a bigewa shi yake bigewa? Ai dambe da ma dan abu gane. Kazalika ya bige Autan Kudawa, wanda duk cikin matasan 'yan dambe ne waɗanda suke ba da gudunmawa yanzu a duniyar dambe, wanda wannan dambe kisan ya mai shi ne a cikin garin Kano. Haka zalika ya bi mai gidan ma Alasan Garko Bagon Shagon 'yan sanda, wato Bahagon 'yan sanda Lil Bahago, wanda ba kisa ɗaya mai ba, amma wannan kisan ya mar shi ne a cikin garin Kano ta Dabatun Bingiwa babba jalla babba Hausa yaro ko da mai kazo a an fika. Haka zalika ya bige Dan Aliyun Dan Shago, wanda shi ma abokin damben Dogo Mai Takwasara ne. Kai, dukkanin su fa sun kashe Dogo Mai Takwasara, inda ya mai mummunan kisa, wanda wannan ya shi ne a final na damben mota cikin garin Kaduna. Haka zalika ya buge Bahagon Alin Tarara mai ɗaura hagu da dama na cikin garin Sokoto, wanda ko shi ma kuma still abokin damben a shi Dogo Mai Takwasara ne. Dan Zakalkala da ake magana ya bige a Bahagon Mai Takwasara. Wannan damben gab da aje azumi ne fa shi kashi Bahagon Mai Takwasara ya bige shi Dan Zakalkala, wanda wannan dan kisan ba ma shine kisa na farko da shi Bahagon Mai Takwasara mai Dan Zakalkala ba, kisa na biyu kenan yayi mai. Dan haka mai ganin kwaruwa ba gaskiya bane ba, ba ka cewa sai an bige naka, wallahi wai kullum ka fito kai zaka bige ba, wannan ba shine ma'anar dambe ba. Babu ya kamar wannan dambe wanda zan rufe da shi, wanda a shi Bahagon Mai Takwasara ya kashe Ebola na Dogon Auta, wanda hayyau wannan bashin ba a biya shi ba, a Ebola ya bar dambe. Don haka Bahagon Mai Takwasara jarumi ne. Dukkanin wanda zai ga cewa ai wai yanzu an je Bahagon Mai Takwasara ana son ce mai zarafi, bai ma san me dambe ba, kuma shi ba jarumi ne ba, matsoraci ne, shi yasa yake son ya bigi ya kashe zuciyar wasu. Da wannan dai zan ce to wannan damben dai kamar yadda na gaya muku, yau za a buga shi a gidan damben Aminu Nesta da ke jikin jihar Katsina. Akwai yaushe fatan mu dai faɗuwa ita ake son a gani, duk wanda ya shigo sai zai kai gani, amma kariya targaɗe rauni, Allah Ubangiji ya kiyaye faɗuwa, kuma duk wanda ta zo mai yaya runguma ya baiwa Allah. Da wannan ina godiya ga dukkanin masu bibiyan mu a cikin wasu shirye-shirye, kuma mutane na su sani cewa lalle lalle ni idan ina gabatar da shiri, idan yawan dan kallo zai ce min wani ina son ka yi min shiri game da wani, zan yi, amma ban san zuciyarka ba. Don haka ba ruwana da abin da ya zo gabana. Wanda ya ce kira ne ya ce min kamar shiri game da wani, shi zan ma. Kai ban san ka ba, ban san ciki me ke cikin zuciyarka ba. Don haka Ko da yaushe dai muna bara da bukatun ku, don dama kuma muke yi akan ku muke yi. Wanda da wannan nake cewa akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa da ke tafe insha Allahu, wanda kuma zuwa an jima kaɗan za mu sake muku sharhin damben a final na mashin wanda aka yi a cikin garin Katsina, wanda za ku ga tone-tone, bincike-bincike, karya ka'idodi da dukkanin wani sauran dai a lamari da ya shafi wannan damben. Wanda da wannan nake cewa ku kasance da mu 'yan an jima tarin ƙarfe 5 insha Allahu zuwa 6 za mu sakan muku wannan a shirin ga yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara. Wanda da wannan nake godiya ga dukkanin waɗanda suka zauna suka na kallon ma daidai wannan lokacin, kuma nake cewa ku kasance a yi cincirudu a shiga cikin gidan damben Katsina don kallon wannan damben. Ni Shamsu Shagwani ga nake cewa ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan da ce Allah ya sa mu dace, albarbar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.